Samun mutum irin Alhaji Sani zai wahala.
Gida huɗu fa aka kai ni fa, aka ce wai in zaɓi wanda raina yake so.
Ko ana ha maza ha mata, ko kina so ko ba kya so, dole ki aure yaran.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri, kar ka raba ni da Idris. Wallahi ina son shi kuma ni ba zan iya rayuwa babu shi.
Menene lafiya? Me yasa me kina ji kina ihu?
Wallahi ba zan yadda ba momi, za a yi bala'i a cikin gidan nan da masifa.
This is nonsense. Daga yau sai yau, idan na kuma ganin yaron kafarsa a ƙofar gidan na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Ki buɗe wannan gida ki ci, ki kuma gaya masa in zai zo gidan nan ya tanadi likafani ya zo da ita.
Da ni wallahi ba na son auren soja, na fi son aure civilian.
Tashi ki bani.
Na ga a cikin hajaki na gano wata.
Kai Usman, ka ce kai ma dai malamin abin dai.
Mr. Da'a dai kaɗan kaɗan dai.
Ce kana ɗanawa kai wallahi.
San kazar Hausa idan aka yanka ta aka fige aka zo sulalanta ba sai an sa mata magi ba take zaƙi.
Iskan yara marasa mutunci masu ɓata 'ya'yan mutane.
Hajjaju, kamar yadda na miki bayani a waya, ga su nan su biyu.
Insha Allahu yanda aka yi min ke ma haka za a yi miki. Ki jira lokacin ki ya zo.
Yan dima-dima biyu, yan dima-dima an yi belinta. ₦1,000 ai burin zuciya.
Gidan